Sharfuddini, Sharfuddini, Sharfuddini Bature, yau mun biyo ta kanka. Ubangiji Allah, Ubangiji Allah ya ma albarka. Allah ya ji kan iyayenka idan ba su da rai, idan kuma suna da rai, Allah ya sa ka rabu da su lafiya, Allah ya masu gafara. Jama'a, yana da kyau mu tsaya mu yi nazari. Na rantse da Allah, akan matasa na Najeriya, bana tunanin an samu wani matashi wanda ya kawo tunane tunane mai kyau irin na wannan bawan Allah Sharfuddini. Sharfuddini, Ubangiji Allah ya ma albarka. Sannan zan yi kira ga matasa 'yan uwa, ya kamata mu fito kwan da ƙwarƙwata mu using din social media namu mu cimma abin da muke so mu cimmawa, domin wannan zaluncin da ake mana a ƙasar nan yayi yawa. Ya kamata wani matashi ya fito, mu fito mu gwada matashi ɗan uwanmu mai tunane, mai tunane irin na lokaci, domin yanzu abu komai yana tafiya da zamani ne, ko ba haka ba? Don haka Sharfuddini, Ubangiji Allah ya ma albarka, muna tare da kai 100%. Sannan duk wani gudunmawa da kake buƙata za mu baka ta ɓangaren social media ko kuma ta wani ɓangare daban. Insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarinmu, saboda abin da ka kawo abu ne mai kyau. Amma wai har ka ji wasu dabbobi wanda suna da followers ma, za ka ga sun zo suna yin magana na shirme, magana wanda bai ma kamata a ce ma a matsayinsu na matasa su fito suna yin wannan magana ba. Wallahi abu ne mai kyau wannan abun, wallahi abu ne mai kyau. Tun daga matakin kamsila, ciyaman, mu fito mu gwada matasa 'yan uwanmu har zuwa president. Insha Allah 2027 za mu yi matashi ɗan uwanmu. Don haka muna kira ga duk wani matashi na Najeriya ya fito ya ba da gudunmawa.